Auren gidan shida, auren jan wuyoyi kenan. A matar jan wuya, mijin jan wuya. To, ala ayyi halin, auren gidan shida kusan muna magana ne akan part 2 ko zagaye na biyu. To, ala ayyi halin, auren gidan shida wato babu wani saɓani a gurin malamai. Auren gidan shida nahisin aure ne, ma'ana aure ne mara kyau. So aure ne wanda zaka kusan farkon fara soyayyar zaka ga ana farawa ne kamar da wasa, kamar da wasa ake farawa. So kuma daga baya sai ka ga Allah Subhanahu Wataala ya jefa soyayya ta gaskiya a zuciyoyin wato ma'abuta auren gidan shida. Sannan auren gidan shida kusan munafurci, gaskiya akwai munafurci sosai a cikinsa, wanda kuma daga ɓangaren yan uwan matar ko budurwan za su nuna ba sa son auren, amma kuma a ƙarshe auren yana yiwuwa. Idan an yi auren kuma za ka ga matar Allah Subhanahu Wataala yana jarraba ta da yawan rashin lafiya, kusan duk ɗan abin da ka tara zai tafi a wannan rashin lafiyar. So amma idan ya zama da kuma akwai haɗi mai kyau na burji, so za ka ga ba kuma za a fuskanci wannan matsalar ba, zai wahala gaskiya. Sannan a shi abin da ya shafi ɓangaren mijin, za ka ga ana jarrabar sa da matsala ta abin da ya shafi wato haɗuwa da yan fashi, ko su zo masa gida barayi, ko kuma yawan haɗuwa da kamar ma'aikata haka su dinga zalunta sa ko abin da ya kama da haka. Sannan al'amuransa gaskiya sai ya dage da gaske, in dai ba haɗin burji aka samu mai kyau ba, za a samu daidaituwar su, za a samu saituwa, al'amura za su dinga lalacewa. To wannan shine abin da ya shafi auren gidan shida kenan. Lambar waya da za ku iya tuntuɓar mu don neman istiyara akan sha'anin kulliyar rayuwa, bibiyar burjin tauraro, fassarar mafarki ko abin da ya shafi kulluwar mu'amala: 07066377291 6, 070666779116, ta hanyar WhatsApp ko kuma da kira. Kai following, kai liking, kai sharing domin samun sababbin videos ɗinmu da ka zarar mun ɗora.